Tare da Professor Kamilu Sani Fagge, masanin falsafar siyasa a Najeriya. Prof, barka da warhaka.
Salamu alaikum, barka ka dai.
Al'amuran siyasar jihar Kano suna ci gaba da ɗaukan sabon salo. Gashi an ga an zo an yi gangami a jihar Kano na karɓar gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf zuwa jam'iyyar APC, wanda su tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje da wasu daga cikin jagororin jam'iyyar APC jihar Kano ne suka hallara a wannan wuri har suka ɗaga hannun shi gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf. Mu sani ba, ya ka kalli wannan juyin siyasa haka?
To, wannan juyin siyasa a gaskiya dai an ka kalli kumurɗar da take faruwa a Kano da kuma ita kanta jam'iyyar NNPP, ba zai zamanto da mamaki ba. Ma'ana, ni dai ban gan shi da wani abin mamaki ba, saboda irin wa'annan abubuwa da suke faruwa. Misali dai, a Kano mun san akwai rigingimu na siyasa, musamman wanda ake cewa tsakanin Kwankwasiyya da Gandujiya. Kowanne yana ƙoƙarin ya ga ya rushe ɗayan. Sannan na biyu, ita kuma cikin kanta jam'iyyar NNPP ɗin akwai wannan rigingimu wanda har ake ganin cewa da wuya in ma shi gwamnan ya tsaya a cikin jam'iyyar ya iya samun tikitin da zai tsaya a zaɓe na biyu. Sannan kuma in ka kalle shi a ƙasa baki ɗaya, akwai kuma ita kanta jam'iyyar NNPP ɗin tana fama da rigingimu wanda har ta kasu gida biyu. Akwai mai littafi da alƙalami, wacce ita ce Kwankwasiyya ɗin, sannan kuma akwai mai kayan daɗi, wato ‘ya'yan itatuwa, wacce ita ce ta farko ta usuli wanda a kanta suka yi. To, ana shari'a, wannan ya ce su ne halittacciyar jam'iyya, wannan ya ce shi ne. To, ka ga ana wannan, idan aka zo a zaɓe, ko da ya gwamnan ya zauna, saboda wannan rigingimu, kuma in ka haɗa shi da cewa jam'iyyar APC, musamman shugaban ƙasa, sun dage kai da fata su ga sun yi wani abu a jihar Kano, to za su iya zuwa, ko da sun zo na biyu, za su iya amfani da wancan damar su ƙwace zaɓen a kotu.
In na fuskance ka dai, zama a NNPP ba zai yiwu ga gwamnati ba.
Ba zai yi wa gwamnan ba, domin duk irin abubuwan nan zai yi wa ko ya ci zaɓe a iya karɓe zaɓen. To kuma ka san 'yan siyasar mu yanzu ba siyasa aƙida ake yi ba, siyasar biyan buƙatar kai ne. Da haka ɗan siyasa yana tunanin menene makomarsa a gaba. Wannan tunani shi zai sa ko da ba wani abu, ka ga da wuya gwamnan ya zauna a cikin jam'iyyar.
To amma ita APC, kana ganin ba wani ƙalubale haka da zai samu a ciki idan a misali lamura sun fara nisa?
To, a gaskiya zai samu ƙalubale a ita kanta jam'iyyar APC, domin kafin shigarsa ma dai akwai rigingimu a APC a nan Kano. Misali akwai ɓangaren Barau wanda ya fito fili ƙarara so yake gwamna, wato Barau wanda yake shine mataimakin shugaban majalisar dattijai wanda ake laƙabi da Maliya.
Duk da yanzu ya dawo ya ce a yi Abba kawai.
To, wannan daban. Sannan kuma akwai shi kanshi ɓangaren Ganduje, inda yake ƙoƙari cewa wanda ya mata takara da gwamna a wancan zaɓen, Gawuna da Garo, su kuma yana bayan su. Ga kuma wasu wanda suke da wannan buƙata ɗin. Da haka shigowar gwamna, kaga su zai zamanto kamar yadda ake cewa baƙon yamma ne, ya zo ya tadda baƙon safe a cikin jam'iyya. Za a samu wannan. Wannan magana da Barau ya yi da abubuwa ya nuna cewa shugaban ƙasa ya tattara, ya takura su kansa a bar wannan dama ga gwamna, domin shi shugaban ƙasa kawai duk abin da ya dame shi shine zaɓen 2027. Da haka yana ganin mafita abu shine samo gwamnoni, shi sa yake ta kama gwamnoni yana da su. To amma zama haka zai zama kaman irin abin da ake cewa zaman lafiyar maƙabarta ne a turanci. Ka ga in ka je maƙabarta za ka ji ta tsit, shiru, ba abin da yake faruwa, amma na cikin kabari shi ya san irin wahala da azabar da yake sha a ciki. Da haka ita ma haka jam'iyyar APC ɗin za a samu irin wannan, amma su wa'annan sun bi ne Saboda kawai ga inda baki ya karkata, inda shugaban ƙasa yi. To muddin suka ga wannan zai zame musu wato wani alaƙaƙai, ma'ana zai ɓata siyasar su, zai kawo ƙarshe, to za ka ga sun yi abubuwa nan gaba wanda zai sha bamban da yadda aka gani a yanzu.
Ma'ana kenan ko da sun dungurar da tasu buƙatar, akwai buƙatocin da za su iya tasowa kenan?
Ƙwarai da gaske. Yanzu kamar shi dukkansu ma idan suna ganin cewa an mai da su gugar yasa, ba wani abu za a yi da su ba, an riga an samu wannan, to ko shakka babu za ka ga ko dai wasunsu su fita daga jam'iyyar, a yi kwarkwasa da mai gida, wanda ya shigo wannan ya fita. Ai ka san ko a Kano an yi haka. Ka tuna lokacin da aka yi ita kanta APC da Kwankwaso ya shigo, ai korar su Shekarau cikin jam'iyyar. To za ta iya faruwa haka. In kuma ma sun zauna, to za ka ga ko dai su wa jam'iyyar ƙafa angulu, wanda ake cewa anti-party.
To kan rigingimun haka, sauran kujeru haka na majalisar tarayya, jiha da sanatoci, ko yaya?
To kowanne ma ai yanzu ka san kowanne ita siyasar ana yin gida-gida ne, kuma kowanne ɗan siyasa yana ƙoƙarin ya kafa nashi da magoya baya. Idan yanzu aka zo aka yi cinye duk aka kwashe komai aka ba wa ɓangaren gwamna wanda ya shigo yanzu, ko shakka babu za su yi tunani su siyasar su ta ƙare. To yaya za su yi? Ba za su iya zama a gurin da ba su da, a turanci ake cewa ba su da future, suna ganin gaba ba su da wani madafar da za su iya yi. To za su iya yin wannan. Kuma in ka duba a nan Kano an yi irin wannan ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Lokacin da aka yi misali SDP da NRC, lokacin da aka samu bambanci irin wa'annan, ai wasu jigajigan SDP ɗin ne ma suka zo suka goyi da NRC suka kada ɗan takararsu. Wannan shine anti-party. Wasu kuma za su zauna kaga suna ciki amma ba za su taimaka wa ita jam'iyyar ba in lokacin zaɓe. Misali lokacin da aka yi ita kanta APC ɗin, kaga lokacin Kwankwaso, Atiku, Kwankwaso bai taimaka wa Atiku a zaɓen shugaban ƙasa ba, amma ya taimaka Abba ya ƙarfin duk da zai yi suka ci ƙuri'a zaɓen Abba. Wancan tunda akwai wata jiƙaƙƙiya ba a taimaka mishi ba. To duk irin wa'annan abubuwan ne za su iya faruwa.
Professor, Wasu na cewar kaman Abba ba shi da buɗewar idon da waɗanda ya kwasa 'yan siyasa da yawan gaske da suka bi shi zuwa jam'iyyar APC zai iya tsayawa kai da fata ya ga ya kwatan musu kujeru, musamman ma a hannun su Ganduje da ake ganin gogaggu ne a wannan harka ta siyasa.
Eh to, ai abin da zai faru shine karin magana Hausa da suke cewa yaro da gari abokin tafiyar manya. Yanzu a siyasance bai gogewar wa'annan ba, amma tunda yana da kujerar gwamna a hannu, kuma ita jam'iyyar ta ƙirƙiri wani abu ta ba wa cewa gwamna, inda duk akwai gwamna shine jagoran jam'iyya, to kaga wannan zai ba shi dama ya yi wasu abubuwa. Su kuma tunda ba su da wa'annan makaman a hannunsu, sai dai su ta ƙoƙari cin ƙafa inda za su shiga sun kwashe wannan. Shi sa na ce ma ai shiga shi APC ɗin bai warware wannan ba, domin waccan rigingimun su ma za su iya tasowa. Kowa yana ganin da tunda ba siyasar aƙida ake ba, cewa a taru kawai buƙatar aƙidar ta tabbata, kowa shi kansa yake so ya gina, kuma an mai da ita siyasar gida-gida ɗin nan, ba wanda zai zauna ya naɗe hannunsa ya ga cewa an rushe gidansa ko a'a an mai da gidansa wato ba shi da wani amfani a tafiyar.
Kwankwaso har gobe yana bayanin cewar ya kasa sanin dalilin wannan rikici, me yayi wa Abba har ta kai ga an zo an samu wannan rabuwa, da yake ma ƙarin bayanin cewar in ya farka daga bacci sai ya ji ma ina ma mafarki ne. Kana ganin wato wannan rabuwa da suka yi bata zo da mamaki ba?
A'a, na gaya ma tun farko bata zo da mamaki ba, kuma a gaskiya ni ina ganin maganar da Kwankwaso yake, ya san wannan za ta faru. Ya san wannan ɗin za ta faru domin a cikin kanta jam'iyyar duk da sun yi ƙoƙari su Kwankwason da gwamna su rufe cewa su nuna jama'a babu wata jiƙaƙƙiya tsakaninsu, amma akwai ta.
Domin in ka kalli yadda abubuwa suke tafiya, ko ba da kai aka zauna ba, inda kana nazarin siyasa, ko ba da kai ake ta cikumurɗar zaman wa'annan abubuwa ba, za ka ga abubuwan da suka nuna babu wannan alama. Ɗaya daga ciki shine ana ganin cewa shi kansa gwamnan kafin ya bari ya san ba za a bar shi ya takarar 2027 ba a cikin ita jam'iyya. Sannan kuma ko ba haka aka yi ba, ka dubi yanda wato aka samu mutane daga ƙananan hukumomi daban-daban suka fito suna maganar Abba, Abba, Abba. Kuma ka koma baya can ka ga abin da ta taso ana "Abba tsaya da ƙafarka". Sannan ka duba baya can ka ga kuma cewa wasu wanda suke cikin gwamnatin wa'anda wato 'yan Kwankwasiyya ne na aƙida na gani kashe ni, yanda suka rinƙa janye jikinsu daga abubuwa yanda ake gudanar da gwamnati. Da haka duk in ka zauna kai nazari za ka san akwai wannan bangon ya tsage.
Amma kuma shi Abban ya kyauta wa Kwankwason a magana da ake yi.
To wannan kuma idan ka ɗauke shi a maganar ɗaya da ɗaya, wato na cewa abu da kyau ko ba kyau, za ka ce bai yi kyauta ɗin ba, saboda yanda ya taso duba tun ya yi mashi Kwankwason ya shi Abban ya mashi abubuwa da yawa, Kwankwaso ya raine shi har wajen kusan shekaru 40, kuma ga batun sarakuta tsakaninsu da wane ne. Ta wannan ka dube shi akan wato ɗa'a da abu, za ka ce nan babu. Amma idan ka dubi abun 'yan siyasanmu wanda su suna ganin ko biyan buƙata ba ta fi komai, kamar yadda ake cewa a ƙuda rai ba bakin komai yake ba a wajen biyan buƙata. To ga 'yan siyasan mutum da su suna ganin cewa kama ofis ɗin cin nasara shine ko ma me za a yi yayi. To kaga a siyasa ba za ka ce a siyasance a tsarin su za ka ce wannan haka ba wani cin amana ba ne, tunda su suke sa kansu, su suka ƙaƙari wannan, suka sa suna ganin sana'ar siyasa babu wani aboki na dindindin, ba wani maƙiyi na dindindin. Amma kuma in ka koma ta batun ɗa'a da abu, za a ce ai ba za a ce kuma babu jin kunya ko babu alaƙa ta dindindin. Wannan a ganina.
Kwankwaso ya ce nan gaba sai Abba ya yi da na sanin wannan rabuwar. Kana ganin zai yi da na sanin kuma?
Masu sauraron mu, barka da warhaka.
Wannan kuma Allah shi ya bawa kansa sani, amma da gaskiya a siyasa irin wa'annan ba lalle abin da kai ka tafi Ya zama maka shine mafi alheri ba.
Yayin da aka buɗe taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 80 wanda ake ci gaba da gudanar da muƙaloli a wancan zaure. Tuni kun sani cewar dama tawagar Najeriya da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya jagoranta suna wancan wuri, kuma yanzu haka mun sami ɗaya daga cikin ministocin Najeriya, Excellency Mariya Muhammadu Bunkure.
Za ta iya yiwuwa ya samu gwamna ɗin ya zo abun nan na biyu, amma yawanci irin wannan in kai kana nazari za ka ga ya ba da wata alama.
Dakta, barka da warhaka.
Misali, in kana nazarin siyasa, irin wannan tsallen yana da nashi abin da yake wa 'yan siyasa tabo, wanda 'yan siyasa ba sa gane.
Za mu so mu ji menene ƙarin bayani dangane da yadda wannan taro ke gudana, kuma waɗanne manyan alfanu ne haka Najeriya za ta samu, musamman ma a gefe guda na taron da muka kuna ci gaba da gudanar da wasu
Ma'ana an fara samun alamar zai yi da na sanin?
In ka duba irin wannan abin da nake gama wanda yake sa mutum ya tabo a jiki.
taruka da ƙasashen duniya da dama.
Na farko dai, idan har za ka zauna da mutum tsawon shekaru ka kuma ka zo ka koma wajen wani, shi wanda ka koma gurin shi kawai zai amfani da kai ne ya mai da kai gugar yasa, domin ya san kai ba mutum ne wanda za a tsare a riƙe a amincewa ba na dindindin, buƙatar ka za ta iya yi.
Alhamdulillah, kamar yadda ka ce, mun zo taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 80 wanda abubuwa ake tattaunawa da suka shafi duniya gabaki ɗaya, ƙasa-ƙasa, wanda haka kuma akwai tarurruka da ake yi na gefe a lokacin wannan taro na Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda a cikinsu ne muka samu damar halartar waɗansu daga ciki kamar guda uku haka zuwa huɗu, wanda akwai taro da minista ta shirya ta mata ta ƙasa Najeriya da Tima Suleiman, wanda muka je aka tattauna batutuwa akan mata, abin da ya shafi mata da yadda za a inganta rayuwarsu da yadda za a samu masu jari domin dogaro da kai, sannan kuma a samu ci gaba a ƙasa Najeriya ga mata gabaki ɗaya ta kowane fanni da kowane ɓangare.
Sannan kuma na biyu, a siyasa irin wannan yana nuna wa jama'a cewa shi masu irin wannan ba wai lallai gwamna kawai nake faɗa ba, duk dai wanda yake tsallake-tsallaken nan, shi kuma yana nuna wa mutane cewa shi ba ɗan dimokuraɗiyya ne na gaskiya ba, na haƙiƙa. Shi kawai inda gwamnati take nan yake, duk inda za a samu ci nan zai tafi, ba ruwansa da wata aƙida da abu.
Baya da haka kuma akwai taro da muka je na kasuwanci na duniya gabaki ɗaya wanda ya shafi wanda ake ce Global Africa Business Initiative, that's Gavi, wanda alhamdulillah manya-manyan mutane sun zo sosai, wanda shi sakatare janar
To a ƙarshe mu masu karatun siyasa, ɗalibanta, muna ganin cewa irin wannan yana damage ga shi kanshi mutum a nan gaba. Za ka ga ran da duk hada-hadar gwamnatin ta Za a tafi. Kuma wani duk mutane, ba shi Gwamna Abba ba kawai, duk masu rundumar yanzu su tafi. Kaga duk ƙoƙarin kawai Tinubu ake wa. To bayan Tinubu ya ƙare shekara 4, sai kuma ne? Shine matsalar da mutane ba sa gani. Ka haɗa komai, ka bar gidan da kuka gina tuntuni, ka tafi wancan. Yanzu idan ruruman Tinubu ta ƙare, dole dai ko da in ma a ce ya ci zaɓen misali, ko kuma ma bai ci ba, a ce da shi ko ta yaya ya ce ya da 2027, inda rai da lafiya 2031 ya gama. To kuma ita APC ƙarshen ta sai ta wargaje ɗin, ta zama matsala, domin duk ta tattara komai, ta maida cewa ita ba jam'iyya ce ta abu ba, jam'iyya ce ta shugaban ƙasa. To in ba shi shine abu, shine muke cewa a nazarin siyasa muke cewa after Tinubu then what? Wato bayan Tinubu sai wa? Idan Tinubu ya gama, ya za a yi? Ya kuma APC za ta ƙoƙara ta haɗa daga ta zama ta yi zama jam'iyya? Shi sa ake gudun da gudanar da gwamnati da siyasa a ce mutum ɗaya shi ne ya fi ƙarfin wato duk wasu institution, wasu wato ma'aikatu da cibiyoyi. Yanzu kaga Tinubu ya fi ƙarfin jam'iyyar, kamar shine jam'iyyar, shine gwamnati, shine majalisa, shine wane ne duk. To idan ba shi, duk da ka gurgunta wa'annan, ka gurgunta jam'iyyar, ka gurgunta majalisa, ka gurgunta ɓangaren shari'a, ka gurgunta ɓangaren gwamnati, duk komai yana a ci. To in ya
Wato an kukkulla yarjejeniyoyi da dama waɗanda za su haɓaka tattalin arzikin ƙasa kenan.
Idan aka yi juyin mulki, abin da sojoji suke yi farko, za su rushe majalisa, su rushe jam'iyyu, domin wannan ne zai ba su ƙarfin su yi abin da za su. To kai ma idan a siyasance kun ɗauki kamar mutum ne ɗauki wuƙa ya buga kanshi, maimakon a ce kawai shi a matsayin ɗan takara ne, in ma za a goyi da bayan shi a matsayin ɗan takara za a goya. Amma in komai aka mai da shi shine wuƙa, shine nama, shine duk abubuwan da ake yi, to in ba shi komai wargajewa.
To amma a yanzu
Na'am, na ga a ɓangare guda an tattauna sha'anin tsaro sosai, musamman yadda ƙasashen duniya wasu wuraren ke ciki. Ba mu sani ba, a nan Najeriya yankin arewa maso gabas na fama da rashin tsaro da kuma wasu yankunan arewa maso yamma. Ko an samu tattaunawa dangane da yadda za a bullowa, wato za a ƙara bullowa sha'anin tsaro a Najeriya?
Yana da magoya baya ko yana da masu kaɗa ƙuri'a, domin dangwale yana nuna, wato in ka kalle shi a nazarin siyasa, yana nuna cewa maguɗi ne wanda kawai za su zauna su ta dangwalawa su ba abin nan. Amma kuma me ake ciki, duk in ma za ka ce Kwankwaso yana da laifi ko kuma yana da wani abu da ake ciki, kuma za ka ba shi, wato za ka ɗaga mai hula ta wani fuska. Da fuskar kuwa shine cewa yana da jajircewa a kan wannan abu. Ka tuna lokacin da ya
A taron bara akwai buƙata da aka gabatar na yafewa Najeriya basuka. Ba mu sani ba ko a bana akwai irin wannan buƙata haka.
Zama ya riƙe wa'annan magoya bayan, duk da ba shi da gwamnati, ba shi da abu, ya riƙe su tsawon shekara 8, wanda sai da aka zo zaɓe na biyu na 2000 da Sha abu, sannan ya iya cin, ya kuma sake cin zaɓe ya dawo.
11.
Na'am, ina albishir ɗinki ga 'yan Najeriya?
Zai iya faruwa Kwankwaso ya riƙe shi, kuma matasa suna bin shi sosai, yana da wa'annan mabiya goyon baya su 'yan gani kashe ni. Sannan kuma abu na biyu shine da zai wahala ka ce ya saki wa'annan. Ya san shi Kwankwaso, wato abin da ya sa har yake da tasiri a siyasar Kano da Najeriya, goyon bayan wa'annan ne. In ya watsi da su, kamar ya watsi da siyasar sa ne. Da haka zai ƙoƙari duk yanda zai ya riƙe, domin ya san yawan wa'annan da yake da su. Shi yasa kake ganin jam'iyyu da yawa suke ta zawarcin. In ba su ba shi, da haka ba yanda za a yi ya rabu da wannan. Zai ci gaba da riƙe su, zai ci gaba da tafiya da su abun nan.
Masu sauraron mu, barka da warhaka. Yayin da aka buɗe taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 80 Wanda ake ci gaba da gudanar da mukaloli a wancan zaure.
Duk da za a samu wasu Wanda za su mishi su koma su bi Abba ɗin. Da daman ka san ana magana akwai 'yan Kwankwasiyya aƙida ko akwai kuma 'yan Kwankwasiyya wato sun karkasu su kansu.
Tuni kun sani cewar dama tawagar Najeriya da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima jagoranta suna wancan guri.
Da 'yan a ci daɗi lafiya
Kuma yanzu haka mun sami
Yawa, da 'yan a ci daɗi
da 'yan wuya ba ta kisa.
guda daga cikin ministocin Najeriya, Excellency Mariya Muhammadu Bunkure.
Yawwa, to wa'annan duk kaga sun za su iya barin shi. Amma wancan 'yan aƙida ɗin za ka ga wannan ma zai zaburar da su su tafi suna ganin cewa an musu cin amana, an yi wane ne, don haka za su ƙoƙari su ga sun tsaya da ƙafa.
Dakta, barka da warhaka. Za mu so mu ji menene ƙarin bayani dangane da yadda wannan taro ke gudana, kuma waɗanne manyan alfanu ne haka Najeriya ta samu, musamman ma a gefe guda na taron da muka kuna ci gaba da gudanar da wasu taruka da ƙasashen duniya da dama.
Shi gwamna Abba yana bayanin ya tafi APC ne domin ƙara haɗa kan al'ummar jihar Kano, wanda yake cewa Kano ita ce a matsayi na ɗaya.
Alhamdulillah, kamar yadda ka ce, mun zo taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 80 wanda abubuwa ake tattaunawa da suka shafi duniya gabaki
Kana ganin wannan ta isa ya zama hujja kuma zai iya haɗa kan al'ummar Kano kamar yadda yake bayani?
Ni na ga akwai hujja ce a rashin hujja.
ɗaya, ƙasa-ƙasa, wanda haka kuma akwai tarurruka da ake yi na gefe a lokacin wannan taro na Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda a cikinsu ne muka samu damar halartar waɗansu daga ciki kamar guda uku haka zuwa huɗu, wanda akwai taro da minista ta shirya ta mata ta ƙasa Najeriya, Dr.
Ma'ana zai iya faɗa haka cewa hujjarsa ce dalilin da ya tafi. Amma ni na ga a siyasance da kuma batun tafiyar da ake wannan bai isa a ce shi ita ce hujjar da za su tafi ba. Domin tafiyar ka a bar dai a tattare tattare a ce babu jam'iyyun hamayya abu ne wanda a ƙarshe ba wanda zai haifa ɗa mai ido.
Ima Suleiman, wanda muka je aka tattauna batutuwa akan mata, abin da ya shafi mata da yadda za a inganta rayuwarsu da yadda za a samar musu jari domin dogaro da kai, sannan kuma a samu ci gaba a ƙasa Najeriya ga mata gabaki ɗaya ta kowane fanni da kowane ɓangare.
Hatta ita jam'iyyar APC ɗin da take ta rufe idonta take ganin ko ana ha maza ko ana ha mata suka yi abin da Tinubu yake so ya sake dawowa.
Baya da haka kuma akwai taro da muka je na kasuwanci na duniya gabaki ɗaya wanda ya shafi wanda ake ce Global Africa Business Initiative, that's Gavi, wanda alhamdulillahi manya-manyan mutane sun zo sosai, wanda shi sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya shine ya shugabanci taron, da kuma ita deputy sakatare ita ma tana wajen.
Domin ita demokaradiyya ana cewa gwamnati ce wacce ta ba da dama ga marasa ƙarfi su sa baki a gudanar da gwamnati, ma'ana talakawa wajen zaɓe, wajen a gudanar da gwamnati da yawunsu da abin kuma ita ce ta ba da dama ko ta tilasta wa shugabanni masu ƙarfi su kuma su rinƙa ba da hisabi ga wa'an talakawa, ga jama'a ƙasa.
Manya-manyan mutane sun zo, shugabannin ƙasashe da yawa sun zo wannan taro, aka tattauna batutuwa da yadda za a inganta harkar kasuwanci duniya gabaki ɗaya, kuma ya za a yi Afirka mu ma Najeriya mu taka rawar gani sosai da sosai.
Dan shi sa kake ganin ake yin zaɓe, idan mutum bai yi abin da jama'a suke so ba su ajiye su zaɓi wani. To amma wannan tafiya duk a tattara, abin da ake so shine a murɗa komai ko ta ƙaƙa dai shi shugaban ƙasan sai ya dawo.
So aka yi batutuwa, aka tattauna, kuma aka fitar da abubuwan da za su taimakawa ita ƙasa Najeriya insha Allah. Baya da haka kuma akwai shi ma wani taron da ya shafi harkar kasuwanci, dangantaka tsakanin United States da Afirka.
To irin wannan hatsarin shi shine cewa yana ba da dama ga shugabanni su yi kama karya, su miƙe ƙafa.
Shine muka kira shi US Africa Business Week.
Duk ƙanan garuruwan da kuke jin labari, misali masu sauraron mu ai suna ta sun san cewa Kamaru yanzu shekarar shugaban Kamaru nawa akan mulki, Uganda shekararsa nawa, ina ne shekara, duk da irin wannan aka fara.
Shi wannan satin muna maganan alaƙa ta kasuwanci tsakanin United States da Afirka. In particular, ni a matsayina na minista Abuja, mun yi maganganu, mun tattauna akan damammaki da guraren da za a yi alaƙa, wato abin da ake cewa partnership and collaboration.
Farawa shine a kakkarya tsarin mulki a duk wasu kuma cibiyoyi da ma'aikatu a karya su, a karya jam'iyyu, a karya majalisa, a karya tsarin shari'a, a yi wane ne, a canza tsarin mulki haka.
Mun tattauna sosai da sosai da dama da Allah ya bamu a ita wannan gari namu na Abuja, da baiwa da Allah ya bamu ta ƙasa, wato land, sannan da harka ta noma, duk mun yi batutuwa sosai da harkar da za a iya shigowa, kamar harka ta ICT, harka ta gidaje da za a iya zuwa a yi da makamantansu don a taimakawa al'ummar ƙasa baki ɗaya, tunda ita Abuja a gari ne na kowa da kowa, ba sai waɗanda suke cikin garin kawai ba.
Daga ƙarshe za ka ga shi wanda duk ya wannan zai miƙe ƙafa, sai abin da ya ga dama za a yi. Gwamnati kuma ta zamanto ba jama'a ba sa jin tasirinta, domin duk abin da aka ɗauko ko suna so ko ba sa so haka za a yi.
So wannan suna daga cikin abubuwan da muka tattauna,
Na godiya, Professor.
Salamu alaikum.
muka samu muka jijji muka kuma tattauna yadda za a kawo ci gaba a ƙasa.
Akwai waɗanda suke cewar wannan rikici ya ba da mamaki, musamman yadda aka ga spika da wasu daga cikin 'yan majalisu da kwamishinoni suna barin
Duk wani abubuwan kuma da sahalewar shugaban ƙasa Bola Ahmad Asiwaju GCFR.
Wato an ƙuƙƙulla yarjejeniyoyi da dama waɗanda za su haɓaka tattalin arzikin ƙasa kenan.
siyasar Najeriya.
Haka ne, to ba a ce an kulla yarjejeniya ba, an tattauna alakar aka fara taunawa, aka duba kuma aka ga tunda yarjejeniya ita takan zo a ƙarshe sai an riga an yadda da cewa abu kaza zai wuto. Wasu mun gayyace su kuma mun yi da su za su zo su zauna a tamu ƙasar, wasu kuma mu ne za mu je tasa ƙasar, tunda ka san abu ne da ƙasashen duniya gabaki ɗaya suke taruwa a wannan guri. Kowa zai tattauna abin da shi tasa ƙasar za ta iya bayarwa, haka zalika kuma abin da zai kawo ci gaba ga al'ummarsa. To mu ma abin da kuma muka tattauna kenan.
Na'am, na ga a ɓangare guda an tattauna sha'anin tsaro sosai, musamman yadda ƙasashen duniya wasu wuraren ke ciki. Ba mu sani ba, a nan Najeriya yankin arewa maso gabas na fama da rashin tsaro da kuma wasu yankunan arewa maso yamma. Ko an samu tattaunawa dangane da yadda za a bullowa, wato za a ƙara bullowa sha'anin tsaro a Najeriya?
Yawwa, to kamar yadda kake magana, ka san shi wannan taro ne na duniya. Idan an tashi maganar Najeriya ba za a yi magana arewa maso gabas ko makamancin haka ba, ita ƙasar ake kallo ga baki ɗaya, inda Za a inganta wannan kuma tsari ne da dama mun daɗe a kai. Kai kanka shaida ne ci gaba da aka samu a harkar tsaro ga baki ɗaya, ƙoƙarin da shugaban ƙasa yake da dukkanin masu ruwa da tsaki a wannan harka, sai dai a yaba musu. Kuma abu ne da ake ƙoƙarin a ƙara shi, kuma mun yi alƙawarin za a ƙara bincikawa, za a buɗaɗa a ga yadda za a ƙara tabbatar da cewa tsaro ya inganta a ƙasa Najeriya baki ɗaya.
A taron bara akwai buƙata da aka gabatar na yafewa Najeriya.